Amurka ta ce akwai ƙwarin gwiwar cimma matsaya tsakaninta da Turai a tsarinta na haraji. Rasha ta gargaɗi Jamus akan baiwa Ukraine wasu sabbin makaman yaƙi masu cin dogon zango. Nijar ta ƙara yawan dakaru a iyakarta da ƙasar Burkina Faso. Firaministar Italiya Giorgia wato Meloni ta kasance wato shugabar farko ta Tarayyar Turai da ta gana da shugaban Amurka Donald Trump tun bayan ƙaƙaba manyan kuɗaɗe na haraji na fito da Amurka ta yi cikin makonnin nan. Yayin ganawarsu a Washington, shugaba Trump ya shaida wa Meloni cewa za a cimma yarjejeniya 100% a tsakanin Amurka da Turai a wani mataki wato kan harajin, amma kuma ya jaddada cewa babu batun gaggawa a ciki. Shugaban na Amurka ya ce yana farin ciki da kuɗaɗen da Amurka za ta riƙa samu daga kuɗaɗen harajin daga ƙasashen waje. Daga nata ɓangare, Firaministar ta Italiya Giorgia Meloni ta nuna ƙwarin gwiwar cewa za a cimma daidaito tsakanin Amurka da ƙasashen Turai a game da wannan batu na haraji. Tun da farko da Meloni ta soki harajin kashi 20 cikin 100 da shugaba Trump ya sanar kan kayayyakin ƙasashen Turai da za su riƙa shiga Amurka, wanda kuma daga bisani Trump ɗin ya dakatar a wato na kwanaki 90. Ma'aikatar harkokin wajen ƙasar Rasha ta gargaɗi Jamus a game da baiwa Ukraine sabbin makamai masu linzami da ke cin dogon zango. Sabon makamin mai linzami samfurin Taurus KEPD 350 wanda Jamus ta ƙera na tafiyar kilomita 1,170 cikin sa'a guda, sannan kuma yana iya cimma kilomita 500 daga duk inda aka harba shi. Da sabon makamin da Ukraine na iya cimma duk wani yanki na ƙasar Rasha yayin da take ƙoƙarin neman yadda za ta yi daga munanan hare-haren da Rashar ke tsanantawa a kanta. Rasha dai ta ce za ta ɗauki taimakon waɗannan makamai na Jamus ga ƙasar Ukraine a matsayin shigar ya wato Jamus ɗin cikin yaƙin da ke tsakanin Ukraine da Rasha kai tsaye. Shugaban gwamnatin Jamus mai jiran gado Friedrich Merz ya faɗa cikin makon da ya gabata cewa a shirye yake ya baiwa Ukraine sabbin makaman masu linzami. Sai dai kuma ya fayyace cewa zai yi hakan ne da haɗin kan wasu ƙawayen Jamus waɗanda ke a nahiyar Turai. To labaran duniyar na zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na DW. Jamhuriyar Nijar ta ƙara yawan dakarunta iyakar ƙasar da Burkina Faso a ƙoƙari na martani ga barazanar hare-haren ta'addanci da ka iya raba fararen hula da mahallansu. Sojoji a Nijar ɗin sun ce yankin Torodi da ke a kudu maso yammacin ƙasar na fama da matsalolin tsaro a 'yan kwanakin da suka gabata, kamar yadda suka sanar a shafinsu na intanet. Ko a ranar 14 ga wannan wata na Afrilu ma dai wasu miyagun ɗauke da makamai sun afka sojoji a kan hanya a yankin na Torodi inda suka halaka mayaka shida. Ƙasar da ke ƙarƙashin ikon soja tun cikin watan Yulin 2023. Nijar na ganin ƙaruwar barazana ta tsaro daga har-haren mayaka masu ikirarin jihadi waɗanda ke da alaƙa da ƙungiyar Alƙa'ida da kuma IS. Hukumomi a Kenya sun tabbatar da cewa za su dakatar da wani asibiti da ke wato daga aikin koda saboda zargin da ake yi na safarar sassan jikin bil'adama a cibiyar. Sanarwar hakan ta fito ne cikin kwanaki kalilan bayan wani rahoton da tashar DW ta watsa da wasu kafofin watsa labaran Jamus na ZDF da kuma Der Spiegel akan ayyukan asibitin Mediheal da ke a Kenya. Rahoton da ya gano wasu hanyoyin da ake bi a asibitin ana saye da kuma sayar da sassan jikin bil'adama. Rahoton ya bankaɗo hannun wani gungu na ƙasashen waje da ke amfani da matasa a Kenya masu neman kuɗi a fujajen. Wakilin DW a birnin Nairobi, Felix Maringa, ya ce matakin gwamnatin na Kenya ya zo ne ba tare da wani ɓata lokaci ba. Bincike da ya gano hannun wasu 'yan ƙasashen Pakistan da India cikin hada-hadar sassan jikin ɗan adam ɗin a ƙasar ta Kenya. To jama'a, ƙarshen labaran duniyar kenan daga nan sashen Hausa na DW, sai mu je ga rahotannin da muka yi muku tanadi.
DW harkokin yau.
A cikin harkokin za mu je yankin Lagos a Najeriya, musamman kan abin da ya shafi ambaliyar ruwa da ake ganin barazanar wato matsalar a yanzu. Za kuma mu kawo muku rahoto na musamman da ke taimakawa matasa domin wato samun abin dogaro. Amma yanzu za mu faro daga Amurka ne, kamar yadda watakila aka ji a labaran duniya, shugaba Donald Trump na Amurka ya ba da tabbacin cewa za a cimma daidaito a tsakanin ƙungiyar tarayyar Turai ta EU da Amurka kafin cikar wa'adin kwanaki 90 da ya jinkirta lafta ƙasashen harajin fito na kaya da suke kawowa ƙasar Amurka. Shugaba Trump ya faɗi hakan ne a jiya da maraice yayin da ya karɓi bakoncin Prime Minister Italiya Giorgia Meloni a ofishinsa. Wakilinmu na birnin Washington Kabir Isa Jikamshi ya aiko mana da wannan rahoton.
A cikin tattaunawa ta raha wadda aka daɗe ba ga Trump yana yi wa wani jagoran ƙasashen Turai da ya kawo ziyara Amurka ba, a fili take cewar fahimta da ɗasawar da jagoran na Amurka da baƙonsa Prime Minister Italiya Giorgia Meloni suke yi, tankar ta buɗe wani sabon babi na ɗinke baraka da gardama da ta kaure a tsakanin ƙasashen Turai da Amurka, musamman a wannan takun da barazanar lafta wa ƙasashen Turai haraji take janyo da kila wakala da tattalin arzikinsu, musamman duba da cewa galibi Amurka ce babbar kasuwarsu na kayayyakin da suke samarwa. Idan ka ɗauki Italiya ga misali, a cewar majiyoyin ciniki daban-daban akwai gibin kasuwanci nairo biliyan 40 tsakaninta da Amurka. Ita ce ƙasa ta uku bayan Jamus da Ireland da suka fi hulɗa ciniki da Amurka, musamman a fannin injina, magunguna, motoci, kayan kyale-kyale, abinci da na sha. Jagorar ta Italiya ta ce ko da yake ba za ta yi magana da yawun ƙasashen Turai ba, amma burinta shine Amurka da Turai su ɗauki matakan sasanta rashin fahimtar su, a yi aiki tare domin nahiyoyin biyu da ruwan teku ya raba su su ci gaba da haɓaka. Meloni ta ce za ta yi amfani da goron gayyatar da ta yi ma Trump zuwa Italiya ya kuma amsa domin yin tattaunawa da sauran jagororin ƙasashen na Turai. Da aka tambayi Meloni ko shugaban na Amurka abokin hulɗa ne da za ta iya dogara da kuma yadda da shi, musamman duba da yadda cikin farar ɗaya sai ya canza magana ko kuma manufa, sai ta ce: Idan da ba abokin hulɗa ba ne da za a dogara da shi, da ba zan zo nan ba. Tun farko da yake ba da tabbacin cewa za a cimma da wajewa a batun harajin fitan kaya tsakanin Turai da Amurka, Trump ya ce amma fa dole jingar ta kasance an yi ta a cikin adalci. Mai yiwa a nan jagoran na Amurka yana shagube ne amma cikin kawaici ga baƙonsa game da korafin da yana yi cewar geɓin ciniki a tsakanin ƙasashen na ƙungiyar Turai da Amurka a shekara ya haura dala biliyan 300. Da aka tambayi Trump ko akwai wasu da zai fi baiwa fifiko ko kuma ya bari a baya a hanyar daidaitawa da ƙasashen na Turai, musamman kan harajin fitan kaya ɗin, sai ya ce: Kowa yana cikin jerin masu muhimmanci a gare ni. Ta fito fili cewar ga alama Firaministan Italiya Meloni mai kama da jakadar Turai a wannan ziyara ta iya zama zakaran gwajin dafi da za ta iya taka gagarumin rawa wajen rage zaman tankiya da gore-gore da gwamnatin Trump tana yi wa wasu ƙasashen Turai. Ya masana suke fassara wannan ziyara mai cike da tarihi da Firaministan ta Italiya ta kawo Amurka? Tambayar da na yi wa mai fashin bakin al'amura kenan, Dr. Muhammad Kabir Hassan da ke nan Washington.
Da saura dai sai an zuba ido a gani, saboda ai Italy ba za ta yi negotiating ita kaɗai ba, Tarayyar Turai ne take negotiating trade policy. To sai an shiga wannan negotiation din, idan mun ga cewa kayayyakin da suke fitowa daga Italy an sa musu haraji ba yawa, to shine za mu ce tafiyan nata yayi nasara.
Kabir Isa Jikamshi, DW Hausa daga Washington DC.
To nan kuwa a ci gaba da yaƙi da masu fataucin bil'adama, gwamnatin ƙasar Kamaru ta tsaurara matakai na ganin cewa ta kama duk wasu masu hannu cikin wannan badakala. An sake kama wasu mutane biyu masu fataucin mutane waɗanda suka shafe watanni 5 suna tsare da ma wasu 'yan ƙasashen ƙetare su 13 a gundumar Nkono. Wakilinmu Zakari Sadu a Kamarun ya aiko mana da ƙarin bayani.
Waɗanda aka yi safarar sun ɗin sun fito ne daga ƙasar Madagascar da kuma Jamhuriyar Demokradiyyar Congo. 'Yan Kamaru ne suka yaudare su a shafukan sada zumunta, inda suka yi musu alkawarin samun ayyukan yi masu kyau a Yawunde. Duk da cewa rashin samun wannan aikin da aka yi musu alkawari ne ya kai ga wata matashiya 'yar ƙasar Madagascar ta shaidawa DW cewa ta hanyar kiran shugaban wata ƙungiyar kare haƙƙin bil'adama ne suka samu nasarar kuɓuta daga hannun miyagun mutane.
C'est moi qui a contacté la présidente de l'association.
Ni na samu hanyar sanar da shugabar wata ƙungiyar kare haƙƙin ɗan adam duk da damuwa da na kasance ciki, saboda ta turo mini sako cewa a gaya mata inda muke, sai dai bayan da masaniya akan inda aka kulle mu, domin an kulle mu ne a wani gida.
Et moi, j'étais un peu stressée parce qu'elle m'avait déjà envoyé un message que il faut dehors. Moi, j'étais allée passer dans le quand ils sont rentrés. Moi, j'ai pas vu ce que on était tout le temps dans la maison.
Ba karon farko ba ne da 'yan sanda ko jandarmomi ke bankaɗo wuraren da ake tsare da mutanen da aka yi fataucin su zuwa wata ƙasa. Akan samu 'yan Kamaru da dama masu neman aiki ko ta wani hali shiga tsaka mai wuya, wanda aka yi musu alkawarin samun aiki a Amurka, musamman ma a Aziya ta Kudu. Galibin waɗanda aka yi fataucin su kan rasa rayukansu ba tare da sanin iyayensu ba, kawai sai a turo musu saƙon cewa sun mutu ko suna cikin mummunar hali, inda ake buƙatar a turo musu kuɗi. Rashin aikin yi ga matasan na ɗaya daga cikin abin da yake tunzura su neman zuwa ƙasashen waje ta barauniyar hanya, wanda yake da hatsarin gaske. Sukan fuskanci cin zarafi wanda zai iya kaiwa ga mutuwa, musamman ma mata. Akan bautar da su ba tare da an biya su ko kobo ba, kamar yadda wata matashiya ta buƙaci na saka yi sunanta saboda tsaro ta shaida wa DW.
Parle pas avec mon famille.
Bana iya magana da iyalaina, a ce maka ka wanke wannan, a kira ka a nan, a yi maka ɗan karen duka, baka bacci.
On t'appelle là-bas, on te tape, tu ne dors plus. On te dit lave ceci, on t'appelle là-bas, on te tape, tu ne dors plus.
Shugaban ƙungiyar Stop au Trafic Humain a Kamaru, Beatrice Chinjan Lima, ta ce:
On cherche à avoir une place.
Muna son gina wa waɗanda aka yi safarar su gida domin kawo musu tsaro inda za su zauna ɗan wani lokaci bayan sun kuɓuta daga hannun miyagun mutane, kafin mu sanar da iyayensu ko mazajensu wanda suka taimaka biyan waɗannan kuɗaɗen da nufin zuwa ƙasashen waje.
À l'étranger.
Ministan walwalar jin daɗin al'umma a Kamaru ta yi alkawarin ci gaba da ɗaukar matakan da suka dace na kawo ƙarshen safarar bil'adama a ƙasar da kuma hukunta duk wani jami'in gwamnati da aka samu da hannu wajen aikata laifin. A bisa binciken da hukumar kula da 'yan gudun hijira ta Majalisar Ɗinkin Duniya ta yi, ta gano cewa galibin mutanen da aka yi fataucinsu zuwa ƙasashen ƙetare mata ne da ƙananan yara da kuma masu buƙata ta musamman. Hukumar yaƙi da fataucin mutane a Kamaru ta gano sabuwar hanyar safarar mutane ita ce hanyar social media, inda suke safarar su zuwa ƙasashen waje. Zakari Sadu, DW sashen Hausa, daga Duwala, Kamaru.
To, mabiya addinin Kirista a Jamhuriyar Nijar kuwa suna shirye-shirye ne na shiga bukukuwan Ista tare da buƙatar haɗin kan ƙasa a daidai lokacin da hukumomi a Nijar ɗin ke kiraye-kirayen afuwa da kuma yafiya a tsakanin al'ummomi na Nijar ɗin. Wakilinmu a yankin Damagaram, Larwana Malam Hammi, na ɗauke da rahoto.
Hakikan yankin Damagaram na Jamhuriyar Nijar yanki ne da tarihi ya bayyana cewar nan ne inda aka fara karɓar bishara daga Turawan yammacin duniya, wanda kuma har kawo yanzu a irin wannan lokaci na bikin sallar Ista da wasu ke kira Faska, mabiyan ne su Almasihu ke zaginewa wurjanjan wajen gudanar da ibada kamar sauran takwarorin su Kiristoci na faɗin duniya. Reverend Haruna Labo daga majami'ar AARN na daga cikin masu faɗakar da mabiya Yesu Almasihu game da mahimmancin Istar.
Sallah ce wadda ake maimaitawa saboda mahimmancinta ga waɗanda suke ba da gaskiya ga Yesu Almasihu. Ita ce gindin zama ta Kiristanci. Saboda mutuwar Yesu Almasihu da kuma tashinsa su ne suka zama ginshiki na Kiristanci. Saboda maganar Allah ta bayyana mana cewa idan Yesu Almasihu bai yi wannan mutuwa ta gice ba, to babu ceto.
Tun kafin wannan rana ko lokaci ne dai mabiyan a wuraren ibadu ko coci daga ɗariƙu daban-daban ne ke ƙara jan ɗamara tare da ɗaukan faɗakarwa a zaman babban makami, kamar yadda Fasto Tsahir Abdu daga majami'ar Assemblée de Dieu ke cewa.
Ta ɓangaren yara, ta ɓangaren matasa, ta ɓangaren mata, ta ɓangaren maza, kowa dai shi kan yi hoɓɓasa domin ya ga wace gudunmuwa zai kawo ta wajen shirya ayoyi na haddace ne, ko waƙa ce ta musamman, ko wasan kwaikwayo ne. Kowane dai ɓangare a cikin ikkilisiya suna iyakacin ƙoƙarin su don su ga cewa wannan rana ta riske mu an kuma yi ta cikin ƙoshin lafiya.
To amma da 'yan magana ke cewar mai lokon ido da wuri ya kamata ya fara kuka, mabiya Yesu Almasihun daga ɗariƙar Shaidun Jehova ta bakin Mamman Rabilu Iliyasu.
Kamar yadda ya faɗi shi da kanshi, ya ce a kowace shekara in lokacin nan ya zo sai a tuna da shi.
To don haka duka shaidun Jehova za su taru da juna da su da abokanansu da iyalinsu don su tunana da ranar nan kuma da wannan ƙauna wadda Ubangiji Allahnmu kuma da Yesu suka nuna mana.
To amma a cewar Malama Umma, uwar gidan Fasto Tsahir Abdu.
Mun sani cewa lokaci ne da muke ƙara kusantar Ubangijinmu sosai. Wani zaka gama ɗauki azumi da addu'a, musamman a wannan lokaci da muke ana tashin hankali wurare da yawa. Shekarun ba da suka wuce mu ban ma san menene tashin hankali ba, kuma wanda mun sani cewa mata dai gaskiya da yara suna shan wahala. Addu'o'in mu karuwa ne suke, suna ci gaba da lumkuwa. Ubangiji Allah yanda zai kawo mu tsaro a cikin ƙasar mu gabaki ɗaya ta Nijar.
Larwana Malam Hammi, sashen Hausa na DW daga birnin Damagaram a jamhuriyar Nijar.
To a Najeriya kuwa, yayin da damina ta kan kama a kudancin ƙasar, barazanar ambaliyar ruwa ce ke ci gaba da haifar da zaman ɗarɗar, musamman a yankin kudu maso yammaci. A yanzu haka dai gwamnatin jihar Legas ta tashi haikan domin magance wannan matsala wadda ke haddasa asarar dukiya da kuma rayuka. Kamar yadda za a ji cikin wannan rahoto na Mansur Bala Bello.
A iya cewa dukkan sansanin wannan yanki na cikin wannan barazana ta ambaliyar ruwa, kamar yadda kwamishinan kare muhalli na jihar, Mr. Tokunbo Wahab, ke cewa sun sha sintiri ga yankin domin kawo ƙarshe na wannan barazana.
Take a tour of what we are doing on Lagos Island. This should be like our sixth time or thereabout.
Idan muka kalli yankin na Lagos Island, akalla mun zo sau kusan biyar, inda muka zo da gwamna sau biyu. Na kuma zo wannan guri da ma'aikata na sau huɗu tare da sauran shugabannin wasu ma'aikatar don ganin yadda ambaliyar ruwa ke ta haifar da tsaiko na rayuwar yau da kullum. A yanzu haka kuwa gwamna ya amince da gudanar da wagegen aiki domin kawo batun cikin ƙarshe. Ilahirin yankin na Lagos Island babu zaɓin cewa wani wurin ya fi wani, in dai batu ne na ambaliyar ruwa. Ga wani mai suna Adebowale inda ruwan ya taɓa ritsa shi a cikin wannan yanki.
So like 3 hours, for over 3 hours or 4 hours, the rain fell.
A ido na ruwan sama ya sauko sai da aka kwashe akalla awa 3 zuwa 4 ana tafka ruwa, inda nan take ambaliyar ruwan ya mamaye ko ina a wannan lardi.
And everywhere was covered with flood.
Ko shakka babu ambaliyar ruwan Lagos shine ga duniya, inda mazauna yankin Ketu da Mile 12 su ma suka fada irin wannan hali a yankin yan kwanakin nan. Ga dai Maryam Ibrahim ɗalibi wacce ke zaune a wannan yankin tana cewa.
Wannan ambaliyan ruwa yana faruwa ne sakamakon kwata da ya cika, ba magudanan ruwa a gangare, babu komai, dukkanin guraren shara ya yi yawa, an maka shara, babu wani gwamnati da take zuwa ta kwashi shara a Mile 12 a gangare.
Mr. Douglas Udu masani ne ta fannin kare muhalli daga irin wannan barazana.
Any small rain, even if other areas are dry,
Yana cewa komai kankantar saukar ruwan sama za a iya samun sauƙi, amma kuma sauran wurare da ke da kwari da tudu ka iya fadawa cikin wannan ambaliyar ruwa, kuma ba kasafai ake samun ruwa ya tafi da kansa ba, sai an motsa shi, inda a yanzu mafita ɗaya ce a samar da hanyar ingiza ruwan fita daga inda ya mamaye. Lagos dai sanin kowa ne na da ruwan teku da inda take numfasawa, wanda ke haifar da ƙoƙari na hagu da dama domin samun warakar kare muhalli. Mansur Bala Bello, DW Hausa, daga Lagos a Najeriya.
Rikici ya sake kunno kai tsakanin ƙasar Algeria da Faransa wadda ta yi mata mulkin mallaka, bayan da fadar wato kuma fadar mulki ta Paris ta yi zargin jami'an diplomasiyar Algeria da sace wani ɗan TikTok ɗan asalin ƙasar su a kusa da Paris. Dama dai akwai 'yar tsama tsakanin ƙasashen biyu waɗanda ake da ke kawo na kaso ga daɗaɗɗiyar hulɗa da ke tsakanin Algeria da Faransa. Ga rahoton da Muhammad Awal Balarabe ya haɗa mana.
Ƙasashen Faransa da Algeria na ci gaba da yin musayar munanan matakai bayan da ofishin mai shigar da ƙara na Faransa ya tuhumi 'yan Algeria uku, ciki har da jami'in diplomasiya ɗaya, da marar hannu a sace mai sukar gwamnatin Algeria Amel Boukhors a wata unguwa da ke kusa da Paris a watan Afrilu 2024. Hulɗa dai tsakanin Faransa da Algeria ta fara kyautatuwa a bazarar 2022 bayan da shugaba Emmanuel Macron na Faransa ya ziyarci ƙasar Algeria, inda ya amince da ta'asar da ƙasarsa ta aikata a zamanin mulkin mallaka a matsayin laifin ƙare dangi.
Wannan dai yana zama wata matsaya mai ƙarfi a fannin tarihi da siyasa da ta ɗauki hankali a Faransa fiye da shekaru 60 bayan ficewarta daga Algeria, inda aka samu mace-mace daga ɓangaren Faransa ma, a cewar masanin kimiyyar siyasa Hasni Abidi na cibiyar nazari da bincike kan ƙasashen Larabawa.
La question de Sahara occidental, elle est importante, mais on sait que la France n'est pas
Ya ce rikicin yammacin Sahara na da muhimmanci, duk da cewa ba Faransa ce kaɗai ke da muradi a can ba, amma tana da muhimmanci saboda memba ce ga kwamitin sulhun Majalisar Ɗinkin Duniya.